Yi farin gani mai bakin jini bana kwarjini. Ɗaurin ɓoye ne aka da sasari, ana tafiya an gaza katari, ana cutuwa ana fahari, lalle rashin sani shi karfa idan gani.
Daga ina ke kuma? Daga ina? Kawai shi kenan ko ba dai kuɗin karɓa kawai ne daga ya ɗebo kafa kawai dan shagenci kawai. Yanzu ƙarfe nawa? Ye? Tun rana sai magariba za ki komo gida? Ye? Kawai ka zo kuma kun mai da bawa shi kenan. Ni wallahi sai nake ma. Ba ki dannowa kike? Ni za ki dannowa ma ki? Aye? Ni za ki? Ye? Turo ƙofa ni za ki wulakanci wannan yariyar? To shi kenan. Kuma ne miki magana ki tsaya mi ta baki da ke kinki. Shi ne kika yi min shiru uwa kurma. To billahi lazi zaki fito, zaki ga irin rahin mutunci. Kai ɓoye nan fa tunda suka zo gidan nan abinci na ya canja. Tunda suka zo gidan nan abu zubin abinci na gaba ɗaya ya canja. Kawai zo wani kwashe kwashe. Billahi lazi ma matsala. Zan ga.
Salamu alaikum.
Ah, amin wa alaikum salam. Kai, yau manyan baki ne kice da mu a gidan nan. Ah, sannu da zuwa, mu shiga daga ciki.
Hajiya Azima, lalle garin ya karɓe ki. Kin ga yadda kika yi kyau wurin yau ma? Amma dai a tawa kin yi saurayi a hanya. Irin kyau haka?
A yi farin gani, mummunan gani, akwai razani. Nasarar gani, a yi farin gani, mai bakin jini baya kwarjini.
Abokina, ake ciki?
Wallahi lafiya lau abokina, garin ne.
Wallahi gashi mun dan shigo ne yanayi mai dan zafi zafi.
To ya za a yi lokacin garin da alama ne za mu samu ruwa kwanan nan insha Allah.
Da ce a
Abokina, wai ka san me? A'a, ko ni wata magana take raina nake so yi ta da kai to. Amma tun yanzu muna free ne, na ya kamata mu tattauna ta. To magana da nake so in gaya ma shi ne, ina yarinyar nan Khadija.
Khadija kawar Zara? Okay. Me ya faru?
Abokina, na kama da soyayya yarinya. Sai dai amma ka san me, na kasa samun ta in sanar da ita. Amma ya kake gani? San kai ne amini na, banda aminin da ya wuce kai. Kuma dole kaga ya kamata a ce mai shawara da kai.
Gaskiya ne. Taka ce ta fito fili.
In samu ƙwarin gwiwa akan mu.
Wallahi taka ce ta fito fili. Ba kai kaɗai ne ka kamu da son ta ba, ni na kamu da son Zara. Kuma har yanzu ba na tunanin ba zan iya tunkarar Zara in gaya mata ba. Saboda zuciyata tana buga min wani abu. Kar na yi jinkiri a zo aka sani. Gwanda ko ba za ta amince da soyayya ta ba in furta mata. Don wata rana za ta iya tunawa da kalmata da na yi mata ta kan soyayya.
Haka ne abokina, to amma kai ni alamun da suka nuna in na fahimta kamar Zara tana son ka.
To ta ka fahimta haka?
Alhamdulillah. Tun lokacin ran da muka je gidansu da kai, na ga a wannan lokacin irin yanayin yadda take karɓar ka da yanayin in ta zo take tarayyar ka da irin wani ɗan gwalli da take yi a gaban ka. Kawai tunani na ban cewa wannan yarinya fa gaskiya son ka take wallahi.
To kuma baka tunanin kyautata mata da na yi?
Na kawo mata jakarta da na tsinta, wannan farin cikin ne yasa. Ka san fa wani abu fa, so daban kyautatawa daban. Za ta iya yiwuwa duk irin wannan abin da kaga tana yi min a ranta ba suna ciki ba, ni kaɗai nake buɗin biɗuwata. Amma in na furta wa Zara ina son ta har ta amince tana sona, zan iya tsiyaye ruwa a ƙasa in sha saboda jin daɗi. Saboda har ga Allah Zara ta kai mace, kuma Zara tana da structure irin ta matan da ya kamata a ce kun yi soyayya da ita. Sannan na biyu, na tsinci kaina a mutumin ƙauye, amma yanzu kuma na dawo na birni. Amma kuma sai na faɗa abin da yake bakina, ko da daga ranar za a yanke igiyar alaƙar shiga ta cikin gidansu, sai na faɗa saboda cikar zuciyata.
So ita soyayya, abokina, ba ta da alaƙa da inda ka fito kuma inda kake. Kyautata mata da kai kan ɗaukar address ɗinta kan wallet nata da ta jefar zuwa kai mata ba wai shine zai alaƙanta cewa iya wannan ƙaunar take yi ma ba. Ka san mace, inda ce ba a yanda na fahimta, inda ce babu ƙauna tsakanin a lokacin da ka kai mata wannan abun, a nan lokacin za ta ɗauka a matsayinta na 'yan wani mai faɗa a ji. Ina ganin za ta iya sa mahaifinta ya maka kyauta kawai zuwa wani lokaci ya baka kawai irin friendship kenan, ai kawai da ya riga da ya wuce. To amma kuma ka duba ka gani, kana kiranta a waya kuma kuna hira da kai. In fact ma dai gashi ko ta zo ta yi magana da mahaifinta kan cewa ya nema maka sana'a, ya baka, gashi ni ma dalilin ka ni ma yanzu na so gani nake gaskiya in babu, in dai da iya ce iya so ne babu, iya ƙauna ce babu so, to ina ganin hakan ba zai faru ba gaskiya.
To shikenan, ba damuwa, tun da yau ga mu a fili, ya kamata mu dan shiga cikin garin nan muga garin nan. Duk abin da za mu yi da yana da kyau mu furta musu abin da yake cikin zuciyarmu. Ka san wani abu yana cutar masoya, zaka ga mace kana son ta, ita ma tana son ka, amma girman kai da shedan sai ya hana ku sanar da juna. Wannan abin shi yake cutar mu. Ni kuma yanda na dan zauna a birni ne karatun almajiranta, na dan je na dan yi boko sama sama, na koma ƙauye na dawo. Gaskiya daga yar gidan mai kuɗin nan sai na yi ƙoƙari na dangwala arziki dan maiko maikon nan ba zan bari ya gifta da ba gaskiya, saboda Alhaji Nasiru tafi da akwai yayyafi na naira.
Wannan Daidai ne, amma abin da nake so da kake gaya mata abin da ke zuciya.
Zan gaya mata kuma nan da ba da daɗewa ba, kuma zan baka labarin abin da
Ni kuma na ma alƙawari, na san cewa Allah da zaka ji alkhairi. Kawai dai burin mu ni ma dai yanzu yanda za a yi ta ɓangare na ni ma din mu je mu dan samu dan tattauna.
A'a, kai ka sani in dai Zara ta amince da ni, Khadija dole ta amince da kai. Ai da kai da kaya duk mallaka wuya ne. Mu shiga cikin garin nan mu dan samu ko ƴar farace mai sanyi mu zuba.
Ne ba shikenan abokina.
Kaga ana zafi a garin nan ba da
Allah ya shige mana.
Bari mun dama je mu ga Umma kawai.
To ke kuwa Anta Amira, banda ke da abinci, ai dole ne na kyau. Irin wannan kulawa da ake bani, ana koya min kwalliya da abubuwa.
To idan ba mu miki ba, wa za mu yi wa? To ai ke yar uwar mu ce, mun riga da mun zama ɗaya ko? Ai dole mu miki. Kwanan nan za ki fara ɗaukan wanka kamar yadda nake yi. Kina son ki yi irin kwalliya na?
Ke mana.
To shikenan, insha Allah kwanan nan za ki koya. Me labari?
Wallahi babu wani labari.
Ina yaya?
Lafiya lau.
Kowa yana lafiya. Masha Allah. Yanzu me kike so?
Babu komai.
Ba abin da kike so ko dan ke ba baƙuwa ba ce ai. Sai dai in ce ki je ki ɗauki da abin da ranke ke so.
Ba komai.
Amma baki tambayi Anti Zara ba.
To ai na ga ban gansu ba, kuma na ma yi tunanin ko sun tafi school.
Ba sa nan, sun tafi school. Mommy kuma ba sa nan, sun tafi unguwa ita da Daddy.
Allah ya dawo da su lafiya.
Amin amin.
Kai me haka na yawo da wuka da ranar tsirara, kowa yana kallon ka? Me haka?
Ina ruwanka da ni? Ina ruwanka da ni?
Ka dalla malam da kadan an gaya maka cewa ka gyara zaka mutane da gane.
Kun san abin da yake damuna?
Dan an gaya ma gaskiya.
Wallahi zan huce abin da na ɗauko a kanku, na rantse da girman Allah. Ina ruwanku da ni?
A ka garabu da shi. Je ka aniyar kowa ta bi shi, wannan kafin ne ka san yadda yake.
Me yake faruwa ne na ganku a firgita haka?
Adamu ne.
Adamu direba, to me ya faru?
Wa nake wa tsaki? Ai kai baka da daraja da mutuncin da zan kalle ka in maka tsaki.
Ke, nan gurin fa ba fa ƙofar gidan babanku ba ne fa. Zan iya tumurmusa ki a nan, babu wanda ya isa min wani abu.
To bari in maka last warning, ko me zami da ni da kai, ni shi tsakanina ni da shi kai. Amma kada ka ƙara sakewa ka saka mahaifina, domin mahaifina ya fi ƙarfin.
Ke, wallahi zan yi miki ƙasa ƙasa a nan wajen. Na rantse da girman Allah kenan.
Ka daɗe baka yi ba.
To ina kika baro motar ki?
Ni na ce mata mun tashi a school mu ɗan yi trekking dan in ɗan yi exercise.
Ba bai kamata ki rinka barin motar kina tafiya a ƙasa, za ki iya haɗuwa da kowa. Ko ya kamata ki kiyaye ki rinka tafiya kusa da motar ki.
Gaskiya ne. To amma dai yanzu insha Allah ai ba ciwo ba rauni.
Ba ko wani abu dai.
To ba damuwa, ku ce mu tafi gida mu ƙarasa. Ba damuwa. Shine yake ce mana ina ruwan mu ƴaƴan maula.
A yi farin gani, mummunan gani, akwai razani.
A'a. Ke kuma daga ina aka yi kika dare haka?
Wallahi tun yamma nake neman gidan nan ban samu ba, sai yanzu da Allah ya sa mun haɗu da ku a hanya.
Ni wallahi ni ma zan raka Zara gida ne, amma shi bar ne mai kwatance nan sai ya ƙarasa da ki. Ki je, ni yanzu bari na raka Zara gida. Wallahi yar gidan ƙanin babanmu ce daga ƙauye da ta zo, mu ma fa ƙauyen nan ne.
Umma, abubuwa da yawa sun faru bayan barin ku ƙauyen. Idona da kunnuwana sun ji min kalamai munana a gurin Kawu Bala. Ya ɗauke ni tamkar wata ba ya ba. Ya ci mutunci na. Kullum ba shi da yabo a kaina, sai dai irin na zagi da ci min mutunci da baƙaƙen maganganu. Saboda ina agola, rashin mahaifi a kusa da mu ya jawo min babban matsala a rayuwata.
Yanzu menene matsayin auren mahaifiyar taki?
Kawu Bala ya sake ta. A yanzu haka maganar da nake gaya miki, Kawu Bala ya yi aure. Ya kori mahaifiyata daga gida.
Amma me yasa Bala yake yin haka? Duk irin halaccin da mahaifiyar ta yi masa sai da ya sake ta. Bala kamar bai san annabi ya faku ba.
Umma, kin san waye Kawu Bala? Kin san shi. Kin san waye. Saboda shi Kawu Bala ba a iya masa. Ko me aka yi masa ba burge shi ake yi ba. Amma ku yanzu, alhamdulillah. Tunda yanzu kuna cikin rufin asirin Allah.
Alhamdulillah, don mun ga canji sosai. Mun godiya ga Allah. Yanzu ina yayan naki?
Ya tafi raka Zara gida.
To gidan da Azima ta tafi.
Yanzu fa Azima an zama 'yan birni, an waye.
A wallahi alhamdulillah.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
To tunda kin ce tafiya zaki ba za ki zauna ba, bari a miki makeup saboda ko zaki mana saurayi a hanya. Amma fa in kika yi saurayi a hanya sai ya zo ya biya ni kuɗin makeup ɗina, kin sani. Ki kwana ki kwana hakurin. Sai ki ce wani wai tafiya, ai da ba ki zo ba. Kin ga yadda kika yi kyau? Ai dole yau ma ki saurayi.
Ke kin ga yadda kika yi kyau? Ina ma amma dai yaya in ya ce wa miki kwalliya ki ce ni ce.
Eh mana, ai dama ki ba. An gama?
An gama. Yau kin sha kwalliya. Amma kin koya ai, ku bana nan zaki da kai. Yanzu sai tafiya? Bari ka raka ki.
Yawa, kaga ainihin abubuwan rayuwa. Wannan wata iriyar mahaukaciya ce ke? Ke? Yanzu ke ba yanzu har abun naku ya kai da cin mutunci in zo zan ja ƙyauren ki ne miki karya ni? Karya ni fa ta so tai fa. Na rantse da Allah da shaidu a layin nan, wallahi da sai na kafa mata shaidu. Kaga da karya ni fa ta yi fa. Ta ja ƙyaure za ta karya ni. Ba dai su zo su duka wa mutane hauka. Zan ga ta inda zaki dawo. Duk saurin da zaki dawo ta nan ai. Zaki dawo. Zaki dawo. Wallahi. Saboda rahin mutunci kawai an ɗebo wasu yara kawai wani ƙabilu kawai sai rahin mutunci suke a gida saboda tsabar rahin mutunci. Ina ma ƙyauren yake ne in kulle? Ina ƙyauren? Raina ya ɓaci wallahi, gaba ɗaya ta dagula da safe.
Abin da Adamu direba ya yi, kuna nufin a bar shi a banza ya biyo ku da wuƙa yana neman rayuwanku?
Ai wallahi bari Daddy ya dawo sai mun nuna mai mu 'ya'yan gata ne.
A'a Zara, kar a yi haka. Kawai ku ƙyale shi a rabu da shi. Idan yana nufin cewa ya fi ƙarfin mu to fa ya sani cewa akwai Allah, kawai a rabu da shi. Bari dai Daddyn ya zo kawai sai a san mafita.
Wallahi ko Daddy bai ɗau mataki ba, wallahi sai na ɗauka.
Balle ni kuma. Kin ga Zara, duk mu tattaru mu yi haƙuri mu rabu da shi. Rayuwar duniya fa haƙuri ce. Kuma Allah yana son mutum mai haƙuri. Wallahi azum idan har kuka yi haƙuri, wallahi ko sai Allah ya kwata mana hakkin mu tunda ba tare da mun aikata masa ba daidai ba.
To Allah ya sa, amma ba za mu yarda ba. Sai mun nuna mai mu 'ya'yan gata.
Ki ma na san ki ai ba kya ɗaukar shawara sai ta je ta ɓaci tukunna kike dawowa ba. To shikenan ni ina na ai ba zan gaji wajen baki shawara ba.
Ba mu san bari ba sai mun aikata.
Ko ba haka ba Ah.
Wallahi haka.
A yi farin gani, mummunan gani, akwai razani. Nasarar gani, a yi farin gani, mai baƙin jini baya kwarjini. Ɗaurin ɓoye ne aka da sasari, ana tafiya an gaza katari, ana cutuwa ana fahari, lallai rashin sani shi karfa idan gani.
Hello ƙawata. Ina gida.
To yanzu dan yanzu na ga wannan shegiyar yarinya da ta maye gurbin ki a wajen Abdulsalam.
Ki ci min ubanta kafin in zo, ko ki bi min ita ki ga gidan da ta shiga. In ya so sai mu zo tare da ke ki raka ni in ci ubanta.
Tam shikenan ba matsala, bari in bi bayan can ga gidan nasu, in ya so sai mu je anjima.
Lalle yarinyar nan sai na nuna mata cewa ruwa ba sa a kwando ba ne wallahi.
Nasarar gani, a yi farin
Sannin ki. Yan binni, yan binni kenan. Wallahi binni da mu a cikin shi lafiya ƙalau. Jibin kyau yanda kika daɗa wani ƙiba. Da fa ya kike?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai ana sallama wai da Azima.
In ji wa? Je ka ce mishi ina zuwa. To, daga zuwan ki birni har kin fara samari?
Wallahi ke da yaro sabari. Wani kalataccen saurayi ne in gaya miki na haɗu da shi. Bin safe daban, na rana daban, na dare daban. Shi ne kuma na ga to bari in ɗan tsaya dai in saurare shi.
Na me kace? Okay. Yaro, yaro ba ƙiuya. Yau ga wannan. Sai ka dan sha ko da alawa ne.
Dan kin samu yana ta binki shine zaki ce mai wai na tacce?
Wallahi ke dai bari, ai ke kin san halina, kin san
Yanzu gaskiya ki je ki same shi, kin san ba kyau wulaƙanta ɗan adam.
Ok to, in na dawo za mu yi magana.
To shikenan, sai kin dawo.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A hasken farin wata mai haske duniya. Sai kika ganni kwatsam a ƙofar gidanku tamkar saukar aradu.
Wallahi kuwa abin ya ban mamaki. Ashe daman za ka dawo?
Me zai hana?
Wallahi na yi tunani kai ma kana ɗaya daga cikin samarin da suke zuwa su hure wa yarinya kunne. To amma kuma da na tsaya na yi tunani kuma na yi nazari da zuciyata, sai na ga ashe kai ka bambanta da sauran samari.
Ko ɗaya. Yanzu dai daman da nake nema dama biyu ne a soyayya. Na samu ɗaya, ina jiran ta biyu daga gare ki, ɗayan ma daga gare ki na same ta. Ɗaya daga cikin dama shine mutum ya samu dama budurwa ta tsaya ta saurari me ya zo mata da shi. Na samu wannan. Na biyu kuma zan so a ce kamar yadda na furta miki cewa ina son ki, ke ma zan so a ce na ji daga gare ki, ma'ana ki ce min kina so.
In dai wannan ne kar ka damu, ni ma ina son ka.
Allah, gaskiya na ji daɗi sosai, na gode da wannan babban kyauta da kika yi. Ga nan tsaraban, ko in ce ga nan albishi goron kyautan da kika min. Kin san Hausawa sun ce kin yaba kyauta tukuici.
A'a, ka bar shi, ba zan karɓa ba.
Ban gane ba za ki karɓa ba. Kar ki ma haka, don Allah. Akwai layi a ciki da kuma namba ta na seba. In kika je kika samu lokaci kika yi caji, kika iya kira na.
Na gode.
Ai ni ne da godiya.